بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani. Shi ne da muke gayyata muku manya-manyan malamai domin shiga cikin littafin Allah da linƙaya ciki domin zaƙulo waɗansu ayoyi ko waɗansu surori da suka musu tasiri, waɗansu ayoyi wadda idan suka zo suna karantar da Alƙur'ani ko suna karanta Alƙur'ani sukan tsaya akan waɗannan ayoyi su yi tintintini, waɗansu ayoyi da sukan tuna musu da waɗansu abubuwa da suka faru a rayuwarsu. A cikin wannan shirin muna tare da babban malam wato Sheikh Adam Muhammad wanda aka sani da Albanin Gombe. Sheikh, muna maka maraba a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa
Hayyallahu Doctor, jazakumullahu khairan.
Amin.
Masha Allah.
Barakallahu fik.
Masha Allah.
Sheikh, kamar yadda ka ji bayanin shirin a farko, shiri ne da mukan shiga cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda masu kallo sun sani cewa an sauka da Alƙur'ani domin a yi tadabburinsa, a tasirantu da kuma ma'anonin ayoyin da suke cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mukan ba baƙinmu dama mutum ya zaɓi ayoyi da surorin da yake ganin cewa suna mishi tasiri, daga bisani kuma shiga cikin ayoyin, mu shiga ciki mu tattauna su domin zaƙulo waɗansu fa'idoji a ciki. Wala Allah ni da masu kallo ma mu tasirantu da waɗannan ayoyi su zama kuma sun shiga cikin jerin ayoyin da suke mana tasiri, muke iya tadabburin ma'anonin wannan ayoyi. Sheikh, idan za mu fara a cikin wannan halka, da wace sura ko wace aya za mu fara insha Allah?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala ani sadati tabi'in wal ulama'il amilin wal a'immatil arba'atil mujtahidin. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Africa TV 3, tare da ɗan uwa Dr. Habib mai gabatar da wannan shiri, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi.
A bil haƙiƙa, Dokta, ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske na samun halartar wannan gidan talabijin mai albarka, wanda da farko gaskiya ba zan fara komai ba sai na muku addu'a da fatan alkhairi game da wannan ƙoƙari da yunƙuri da ijtihadi da kuke yi wajen yaɗa sunna da karantar da al'umma ta fannin saka malamai mabambanta da kuma abin da kuke iya jefowa na shawara ko ayoyi ko hadisai, musamman lokacin program, domin tallafawa a ƙara fitowa da hatta shi malami da zai bayani wajen haskaka masa wasu abubuwa da ake so ya tattauna a kai. A matsayin ku kuma na malamai, amma kun sauke kanku, kun yarda masu ɗauka ne ku yaɗa. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, Sheikh.
Yana da kyau masu sauraro su sani wannan aiki da kuke yi, wallahi kun ɗauke shi ne a matsayin hanya kuma da za ku nemi aljannar Allah. Amma kun kai ku zauna kuma ku karantar da al'umma kamar yadda sauran malamai suke karantarwa. Allah ya biya ku da aljanna, Allah kuma ya sa aljanna ta zama makoma. Duk waɗanda suka tallafa wajen wannan tasha ta kafu har kuma take ta kai mataki da mu muke gani a yanzu kusan a tashoshi dai na addini, muna addu'a kowa Allah ya biya shi. Amma tsakani da Allah zan iya cewa kun cire tuta wajen yaɗa shirye-shirye da kuma gyara dukkanin abin da ya shafi kayan aiki don a ga karatu ya fita yadda mutane za su ji daɗi da nishaɗi lokacin sauraro. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Dokta, Ƙur'ani babban kundi. Ƙur'ani littafi ne wanda duk musulmin da Allah ya sa ya samu ɗanɗano ko zaƙi na karatun ayoyin shi, to dokta, babu wani abin da zai dinga nutsar da shi a rayuwarsa sama da karatun Alƙur'ani da kuma tadabburin ayoyinsa da lura da irin saƙonnin da Allah Maɗaukakin Sarki ke isarwa bayi.
La ilaha illallah.
Allah Maɗaukakin Sarki ya yi gaskiya da ya ce me ya sa mutane ba sa fahimtar Alƙur'ani ne? Afala yatadabbaruna Alƙur'an. Mutane me ya same su ba za su dinga bibiyar ma'anonin Alƙur'ani suna fahimtarsa ba? Allah ya ce walau kana min indi ghairillah. Da a ce wannan Ƙur'anin daga wani Allah yake ba Allah ba. Saboda duk inda wani Allah yake ba za ka rasa shi da shirme da hayaniya cikin lamarinsa.
Da naƙasu kuma.
Da naƙasu da tawaya. Yadda ba zai ba da abu yadda ake so 100% ba. Yasa Allah ya ce to da an samu Saɓani da yawa da abubuwa wanda za a ga kaman bai dace ba. Amma da yake daga gurin Allah yake, babu yadda za a yi ka ɗauki wata aya ta Alƙur'ani, dokta, ka tsaya ka yi nazari a kanta, wallahi sai ka samu abin izina a ciki.
La ilaha illallah.
Yasa Allah ya ce am ala qulubin aqfaluha. Shin kan ko an rufe zukatan mutane ne ba sa iya fahimtar me Qur'ani?
Subhanallah.
Domin in dai zuciyar mutum a buɗe take da ayoyin, to za ka ga wato ayoyin suna tasiri a jikinsa da rayuwarsa, kai baccinka wallahi sai ya canja.
Allahu akbar.
Yasa da aka tambana na Aisha me ya ɗabi'un manzon Allah, ta ce kana khuluquhul Qur'an.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya salam.
Saboda ba inda za ka samu abun koyi na haƙiƙa wanda in kai takhalluki da shi, ka ɗabi'antu da shi, wato za ka yi rayuwa mai daɗi wallahi irin Alƙur'ani. Babu inda za ka saurari magana ka ji ta daki kunnanka, ta kuma ratsa tantanin maƙwallatan zuciyarka, wallahi sai kana sauraron ayoyin Alƙur'ani. Musamman ga wanda Allah ya yi masa fatahi, ko da a ce bai da ilimin balaga da zalaƙa da abubuwa na Alƙur'ani, amma dai aƙalla yana jin ko da gundarin fassara.
Ya salam.
Iya fassara a ce ba zai iya fitar da wasu abubuwa na balagar Ƙur'ani ba da mu'ujizar Ƙur'ani ba.
Eh.
Iya fassara kaɗai, wallahi dokta, idan mutum ya fahimci wannan zai zauna lafiya a rayuwarsa.
Subhanallah.
A Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan littafi mai albarka ne. Ya sa malamai suka ce in dai kana karanta shi ko kana bibiyarsa, wato za ka zama mutum mai albarka a duk inda kake.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, sai ce liyadabbaru ayati.
Subhanallah.
Littafi ne wanda muka saukar maka shi mai ɗimbin albarka. Sai Allah ya sake cewa dan a dinga fahimtar ayoyinsa. Sai kuma ya sake wata magana ya ce wal yatadhakkar ulul albab.
Subhanallah.
Wato in ka gama Ƙur'ani na tasiri a rayuwarka, to kana cikin masu hankali, in ji Allah.
Ya Rab. Ya Rab.
Yayin da duk musulmi ya tsinci kansa Ƙur'ani bai tasiri, baya fahimtar ko da saƙo ɗaya ko biyu cikin Ƙur'ani, to abin da wannan ayan take nuna mana kamar yana da ƙarancin hankali da sanin ya kamata.
Subhanallah.
Yasa ya ce wal yatadhakkaru ulul albab. A wani guri ya ce kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir.
Ya Rab.
Kitabun wani littafi ne, in ji Allah, uhkimat ayatuhu, wanda aka ƙawata ayoyinsa. Duk abu na sanin ya kamata da basira da zalaka da duk abin da ɗan adam ke buƙata, Allah ya ce mun cusa a cikin ayoyinsu. Mun musu kwalliya da gaskiya, mun musu kwalliya da amana, mun musu kwalliya da sanin ya kamata, mun musu kwalliya da yi a yi lafiya a gama lafiya, mun musu kwalliya da nutsuwa da duk abin da ɗan adam ke buƙata don ya sami rayuwarsa ta inganta nan duniya kuma ya sami kyakkyawar makoma a lahira.
Ya salam.
Allah ya ce don mun yi a ciki.
Ya Rab.
Uhkimat ayatu. In za a ɗauki wannan fassara ta uhkimat, dokta, na san za a fitar da abubuwa da yawa a ciki. Allah ya ce kuma thumma fussilat, sannan muka yi musu ɗaiɗai, muka yi musu dalla-dalla, filla-filla, daki-daki.
Daki daki.
Ba za ka ji wata aya ta shigi wata aya ta haifar da ruɗani a cikin ƙwaƙwalwar musulmi ba, ko wata ta warware wata, ko wata ta zo da wata ma'anar da ta manta ta faɗa akasinta a can.
Subhanallah. Ko ta tawarware wata. Ya Rab.
Babu. Fussilat, Allah ya ce mun yi filla-filla da Ƙur'ani, mun yi shi daki-daki, mun faɗi abin da ya kamata mu faɗa. To ka yi tambaya, to daga ina wannan littafin yake har da ya samu wannan matsayin? Allah ya ce milladun hakim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah.
Wato daga gurin wanda yake ƙwararre gwani,
Kwani. Allah kwani.
gwanin da gwanintarsa ba wanda ya koya masa. Bai je wata makaranta ya training ba, ba shi da wani malami da ya koya mar, shi dama tun azal gwani ne.
La ilaha illallah.
Gwanintarsa ba ta da farko ko ba ta da ƙarshe, ba a san yaushe ta fara ba ko babu ranar da za ta tsaya.
La ilaha illallah.
Wannan gwanintar ta sa har yau an gagara samun wanda za su iya atakin ɗin Ƙur'ani kuma su samu galaba a kansa. An buga, an yi, Turawa, kafirai, Indiyawa, ba wanda bai yi ca akan Ƙur'ani ba. Amma wallahi dokta, har yau ko daidai da Nasara daidai da yankin farci wallahi ba su samu a kansa ba.
La ilaha.
Me dalili? Milladun Hakim. Ya zo ne daga mai gwanintar da ba ta da misali. Khabir, wanda kuma shi ke ba da labari ko masanin abin da duk al'umma take ciki. Da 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 yanzu da kafin mu da bayan mu, ya san komai, ba abin da za ka gaya masa. To don haka tun da ya zo daga gurin wannan, to ba za ka taɓa samun hayaniya a cikinsa ba. Dokta, a cikin ayoyin Alkur'ani akwai ayoyin da idan ina karanta su wasu lokuta ko ni kaɗai, wallahi nakan tsinci kaina cikin wani irin kalan nishaɗi da jin daɗin da nake jin da izinin Allah, tun da Allah bai ƙarya, maganarsa gaskiya ce, ƙauluhul haqq, maganarsa gaskiya ce.
Allahu akbar.
To sai in ji cewa to in ku har haka ne, to lallai wannan ayoyin suna nuna cewa mun tsira, kuma in Allah ya da muna da rabo a lahira.
Allahu akbar.
Allah ba zai tozarta ladanmu ko aikinmu ba.
Allah sarki.
Misali za ka ga Allah ya ce inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah bai tozarta ko wargaza ladan wanda ya kyautata aiki. Duk lokacin da ne wani aikin alheri wanda na san Allah ya ce na alheri ne ko annabi ya ce na alheri ne, wallahi wannan aya take zuwa mu. Sai in tuna to ko in har yadda Allah ya ce ba zai tozarta ladan wanda ya kyautata aiki ba, kuma ni dai a iya abin da Allah ya sanar da ni, wannan aikin da Allah ya ce a yi shi na yi daidai gwargwadon iyawata.
Allahu akbar.
Wallahi sai in ji dokta in sha Allahu ta'ala to muna cikin rahamar Allah da izinin Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan yana daga cikin abin da kullum in na tunkari aikin alheri ko na tunkari wani abu zan yi ko na yi na gama, to wannan ayar ita take fara zuwa mun, sai in samu nutsuwa cewa wannan aikin da izinin Allah zai zama sanadiyyar tafiyar mu aljanna.
Da sanin cewa kuma Allah baya saba alƙawari.
Baya saba alkawari. In ne magana to zai tabbatar da ita, babu wani maganan ba kamar ɗan adam yake ba. Ɗan adam ne zai faɗa maka yau, gobe ya saba. Ya faɗa maka yanzu an jima ya saba, amma shi in ya faɗa to jira lokaci kawai.
Subhanallah.
Lalle sai ya tabbatar da abin da ya alkawarin nan. Sannan a wasu lokuta idan na kalli yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke magana akan uquba da azaba, musamman ga al'ummomin da suka gabata, da kuma tunanin cewa mu ma idan muka saba ba zai bar mu ba, to hankali kuma sai ya tashi.
Subhanallah. Subhanallah.
Wani lokaci Allah za ka ji ya ce alam nuhlikil awwali, ba mu muka hallaka na farko ba ne.
Inna lillahi.
Thumma nutbi'uhumul akhirin, sannan wanda za su zo daga baya mu ma za mu bi su ma za mu iya biyar da azaba a kansu, mu hallaka su kamar yadda muka hallaka na farko. Sai Allah ya ce kazalika naf'alu bil mujrimina. To duk wani mutumin banza wallahi haka za mu yi da shi, in ji Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wallahi dokta, in na shiga irin wannan ayoyin kuma sai in ji na kiɗime. Tunanina yanzu idan Allah ya jarraban ina cikin waɗanda Allah ya jefa cikin irin waɗannan mutanen, to ya zan fuskanci Ubangiji?
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Lalle ko shakka babu Allah ya faɗi cewa shi mai rahama ne, zai rahama kuma ga waɗanda suka yi aikin alheri. Amma idan na dawo irin waɗannan ayoyin da suke bayyana wato uƙubar Ubangiji, to sai kuma in ji karfa na tsinci kaina kuma cikin irin waɗannan mutane, to ya hankali kuma ya tashi.
Ayyo Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sheikh, idan muka duba kafin mu ci gaba za ga akwai za a koma kan uhkimat ɗin nan.
Na haka madalla
Saulunan Alƙur'ani. An ba da tsoro kuma
an yi abin nan, an yi
a nan gashi an ji daɗi ana tunanin cewa ga rahama, can kuma sai a ba da tsoro.
sai a targhib wa tarhib.
Saboda kan mutum ya zamanto ya sakankanci.
Madalla ya sakankance, ya zama yana jin kawai shi ɗan aljanna ne. Wannan sai ta sa zuciyarsa ta yi rauni, ya zama gaɓoɓinsa su yi rauni, baya yawaita ayyukan ibada da ayyukan alkhairi. Nan kuma ana faɗa maka ka dage, kar ka tsaya, kar ka yi wasa.
Ya salam, salam.
Duk abin da kasancewa zai kai ka zuwa ga rahama, kar ka yi wasa da shi. To wannan abin yana daga cikin abin da yake mun tasiri ƙwarai da gaske. Idan muka kalli wasu ayoyi da suka yi magana akan uquba, Na.
Shi kafin mu je nan za mu je hutu lokaci mu dawo insha Allah sai mu daura insha Allah.
Ok, to masha Allah, to madalla.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutu rabin lokaci mu dawo. Allah barka mu dawo daga hutu rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tari shirin yanzu ma tattauna ne a cikin shirin tasirin Alƙur'ani tare da babban malam wato Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe. Sheikh, barka mu dawo daga hutu rabin lokaci.
Masha Allah, Dokta, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, sallallahu. Sheikh, mu je hutu rabin lokaci, kana magana a cikin ɓangarori guda biyu da suke maka tasiri a cikin Alƙur'ani, ɓangaren targhib da tarhib.
Na'am. Haka ne. Haka.
Kai magana akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala.
Man ahsana amala. Haka.
Sannan kuma a wani ɓangaren ayoyi da suke magana akan waɗanda suka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala da kuma irin azaban da ya ainihin riske su.
Ƙwarai da gaske.
Sheikh, kafin mu ci gaba akwai aya ta farko, inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala.
Sana amala.
Muna cikin wani yanayi a wannan zamanin wanda aikin kawai ake yi ba a kyautatawa. Allah ya zaɓi kalmar ahsana amala, ba a ce kawai aiki ba.
Ahsana.
Wani taliki za mu yi ana Sheikh?
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. Lallai Allah ya yi amfani da kalmar ahsana, wanda ya kyautata. Saboda aiki yana buƙatar aƙalla abubuwa guda biyu zuwa uku kafin su zama ko ya zama mai kyau. Na farko dai al-ikhlas. Duk abin da mutum zai yi ya tabbatar da cewa ya yi shi bisa ikhlasi.
Ya salam.
Wato ya yi shi don tsantsar neman yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Kada ka yarda ka sa wata buƙata in dai ba ta lahira ba. Duk wata buƙata da za ta bi wani bayan aikin alheri to ya zama buƙatar a lahira kake neman ta. To idan mutum ya zama haka, to da izinin Allah ya kyautata, ya samu ƙa'ida ta farko da ake buƙata.
Na'am.
Na biyu ya zamanto alamu taba'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato mutum ya yi shi bisa sunnar annabi. Za ka ga yau dokta gashi ana ta yaɗa wasu ayyuka da za ka ji ana cewa ana so mutane su yi, ko kuma wasu addu'o'i da za ka ji an ce mutane su yi. Yana da kyau mutane su gane babban aikin da Allah da annabi suka fi so musulmi ya yi shine aikin da su suka yi umarni a yi shi. Duk kyawun aiki kai a kan idonka da yadda kake ganinsa ƙawatacce, wallahi in dai ba Allah ne ya ce kai ko manzon Allah ya ce kai ba, wallahi wahalar banza kake yi.
La ilaha illallah.
To yana da kyau mu gane wannan kalmar ta man ahsana amala din tana da muhimmanci. Akwai al-ikhlas, akwai al-mutaba'a. Yin sa bisa ga neman yardar Ubangiji. Shi kuma ikhlasin nan akwai wani babban malami Muhammad Salihul Munajjid a cikin littafinsa Hajatuna ilal Ikhlas yana cewa a tarkul amali min ajalin nasi riya'un.
Na'am.
Mu bar wani aikin alheri don wasu mutane kar su ce riya muke yi, to shi kansa hakan riya ne.
Ya ke.
Yanzu misali program muke yi da ku Dr. Ana. Sai muka ga to yanzu wayan muka yi aka sa wa duniya ta kalla, wani zai ce ai ba ma dan Allah muke ba. Sai muka ce to tunda haka ne ba za mu yi ba.
Subhanallah. Ba sahih.
To barin da kai da muka yi shi ma riya ce.
Subhanallah.
Sai ce wal amalu min ajlin nasu kuma shirkun. Ka yi aiki kuma don mutane su yaba shi kuma ma shirka ne kai tsaye. Domin akwai malaman da suke ganin hatta ita riya wai ana cewa ƙaramar shirka, su suka ce a'a. Kawai in dai mutum ya sa riya a cikin aiki to ya yi shirka kawai kai tsaye.
Subhanallah. Subhanallah.
Da haka ya ce wal amalu min ajlin nasu shirkun. Sai ya ce to menene mafita? Sai ya ce was sawabu, abin da yake daidai an yi afiya kallahu minhuma.
Ya Rab.
Allah ya kuɓutar da kai daga yi don mutane, ya kuma kuɓutar da kai daga bari don mutane.
Bari da mutane. An kai ka yi da mu Allah, an ka bari ka bari da mu Allah.
Ka bari don Allah.
Ya salam.
In za ka yi ka yadda za ka yi to Allah shi ne manufarka. In ka ji ba za ka yi ba to wannan manufar ba za ka bari ma Allah kake nufi. Wani abu kake tsoro na barna tsakaninka da Allah ya sa ka bar wannan aikin. Ya ce to wannan shine kaɗai abin da zai kuɓutar daga bawa daga faɗawa halaka. Amma in dai mutum bai kula da wannan ba to wallahi aikin komai kyawunsa akan idon mutane ko akan idonka Allah ba zai waiwaici wannan aikin ba. Saboda haka wannan kalma kamar yadda ka faɗa dokta cewa Allah bai tozarta ladan wanda ya kyautata aiki, to lallai lallai mutane su kula da shi. Mutum ya kyautata aiki ta harkar ikhlas da kuma almutaba'a.
Na'am Sheikh, a wancan ɓangaren afwan kai magana akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'ul akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin.
Allah ya ba mu. Yes. Nafa'alu bil mujrimina.
Sheikh, me yasa Allah yake kawo irin wannan labaran?
Haka.
Misali abu ne ya riga ya faru a baya, waɗansu mutane suka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ya hallaka su, to ai ina ganin cewa kamar abu ya riga ya wuce. Me yasa Allah ya kawo irin wannan labarin a cikin Alƙur'ani mai girma?
Madalla. Gaskiya ne. Daga cikin hikimomin Allah na kawo irin waɗannan labarbaru, wato Bahaushe yana wata magana wanda tana daidai da ta zama kamar ma'anar wata aya a cikin Alƙur'ani. Wato wai ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro.
Ya ta tsoro. Na'am.
Idan muka lura tarihin waɗanda suka gabace mu daga cikin waɗanda suka kangare wa Allah, za a kan cewa duk abin da yau muke gadara da shi na fawa da technology da ƙarfi sun fi mu.
Kanu ashadda minkum quwwa.
Madalla. Sun ninninka mu ƙarfi da fawa da duk abin da muke gadara da shi. In ilimin ne ma suna da shi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa Thamud alladhina jabu sakhara bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad. Sai Allah ya ce fa sabba alaihim rabbuka sawta azab, sai ya ce inna rabbaka labil mirsad.
Ayyo Allah.
Duk yanda Allah da kansa ya ce mu dube su mana saboda girman su da power su. Allah ya ce amma baka lura yadda muka yi da su ba. Allah ya kawo mana siffofin ayyukansu. Daga cikin aikinsu suna kwakwalar falalan dutse, su yi ɗakuna da gidaje inda za su kwanta da kicin da kurin kwanciya komai A cikin dutse.
a cikin dutse.
Jabu sahar bilwad a wadil qura, wanda yanzu haka tana nan. Kufayen wannan gidaje da wannan ɗakuna nasu a cikin duwatsu duk suna nan. Allah ya ce wa fir'auna dhil autad. Ka duba fir'auna, ba maganar da bai yi ba. Ya ce shi Allah ne, kai ya ce ma ba ma wani Allah bayan shi. Ya kalli Annabi Musa ya masa maganganu na wulakanci. Kai ya ce ya hama nubunu li Sarhan la'alli ablugul asbab asbabas samawati fa attali'a ila ilahi Musa. Sai ya ce wa inni la azunnuhu kadhiba. Allah ya ce wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi fa sudda anis sabil. Amma daga ƙarshe mai Allah ya ce wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Duk yadda ɗagawar fir'auna ta kai, Allah ya ce fir'auna kaidansa bai ji ko ina ba, ya hallaka ya lalace maka wargaza sha'aninsa. To Allah yana kawo mana irin wannan ne don mu gan mu san cewa duk yanda waɗanda suke da ƙarfin nan suka saba wa Allah, wallahi Allah da ya dimfare su ba su sha ba. To balantana ni yanzu ga ni ga abu nan ɗina, dokta ga ka ga yanayin jiki, ɗan uwa kowa jikinsa ba wani mai ƙarfi ne wanda zai iya juriyar wahalar duniya ba, ballantana ta azabar Ubangiji. To shi yasa izina ce, ana tauna tsakuwa ne don a bawa aya tsoro. Idan mutum ya saurari wannan ya ji irin yadda Allah ya yi da waɗanda suka gabata, to wannan sai ya sa shi ya zabura ya ga cewa bai kamata ya aikata wani aiki irin nasu ba, saboda kar ya faɗa tarkon Ubangiji kamar yadda suka faɗa. To wannan yana daga ciki. Yanzu idan ka ɗauki can gurin da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'una. Allah ya ce hakika mun turo manzanni zuwa ga wasu al'ummai kafin kai, sai mutum ya kaddara cewa sai suka saba wa wannan manzanni. Tunda dai bai zuwa ayar ba, amma za ka yi takadirin wannan jumla din. Ma'ana suka saba musu, sai Allah ya ce fa akhadnahum bil ba'sa, sai muka damke su muka kama su da bala'o'i da masifu, wad-dharra'i da cututtuka, matsaloli na rayuwa, duk abin da baka tsammani na cututtuka ba abin da Allah bai kama su da shi ba. Me yasa Allah ya musu haka? Allah ya ce la'allahum yatadarra'una. Mun yi haka ne don su dawo su kankan da kai, su mai da al'amarinsu ga Allah. Wato duk ukubar da Allah yake mana a yanzu, dokta, ba yana mana ne don mu hallaka ba. Allah yana mana ne don mu dawo taitayin mu, mu gane abin da muke ba daidai ba ne, mu dawo kan hanya. Shi fatansa kenan, haka yake ƙaunar mu da shi. Allah bai fatan al'umma ta hallaka ta tafi wuta. Wannan ba shi ne manufar turo manzanni ba. Balma manufar turo manzanni tsamo mutane daga masifar da suka fada ciki. Babbar manufar manzanni kenan. Yasa za ka ga duk wanzan da Allah ya turo, wato Allah yana nuna masa ga yadda zai karantar da waɗanda ya zo, ya tausaya musu, ya ji kansu. Wato in ina karanta irin waɗannan abubuwan sai in ji tausayin kaina, wallahi in ji tausayin al'ummata. Daidai lokacin da shi Allah yake mana wannan dan ya zamto izina dan mu gyara, sai kuma aka wayi gari maimakon wannan abin ya zama mana izina kuma sai mu ƙara dulmiya. Shi yasa sai Allah ya faɗa a gaba ya ce falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Me yasa lokacin da masifar mu ta zo musu ba su kankan da kai ba? Mu so muke su kankan da kai ai, su dawo gare mu. Allah ya ce walakin ƙasar qulubu, sai dai zukatan sun riga sun bushe.
Tunda Allah ba yana so yi musu uquba ba ne.
Ba yana so yi musu uqubar ba ne. So yake su dawo su mai da al'amarin su gare shi, su daina ayyukan sabo, su daina shirka, su daina sabawa Allah, su daina duk.
Duk abubuwa na baɗala da shegantaka, sai Allah ya ce sai in yafe. To amma sai ya ce kash, sai zukata suka ƙeƙashe, walakin ƙasar qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'maluna. Shaydan ya ƙawata musu duk abin da suke aikatawa. Allah ya ce to falan ma nasu ma dhukkiru bihi, lokacin da mutane suka watsar da wa'azin da muka yi musu, da faɗakarwa, da manzanni, da ayoyin Alƙur'ani, da darussan da Allah ya turo domin su yi aiki da shi. Allah ya ce fatahna lahum abwaaba kulli shay'in, sai muka buɗe musu ƙofar komai kawai. Yi tunda an yi wa'azi sun ki, an yi abin da sai Allah ya ce to abin da kuke so bari na baku, ku yi abin da kuke so din, amma kuma za ku gamu da ni. Fatahna lahum abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu. Allah ya ce har sanda suka ji daɗi suka sakankance da abin da na basu na jin daɗi, da abin da na basu. Ka duba yanzu, maimakon wannan ilimi da Allah ya bamu na technology, da ilimin da Allah ya bamu na harkar intanet, maimakon dokta matasanmu da al'ummarmu ta yi amfani da shi wajen yaɗa addini da karantar da al'umma, sai yau aka wayi gari in ka ga bidiyo mai kyau wanda aka ƙawata shi, to za ka ga wata shegantaka ake yaɗawa da shi.
Subhanallah, la ilaha.
Kalli TikTok, abin da za ka gani kenan. Kalli YouTube, abin da za ka gani kenan. Kalli kaza, kalli kaza, kalli Facebook. Duk wani bidiyo da za ka ga ya kai makura wajen kyawun ɗauka, wallahi dokta in kai wasa zai wahala ka ga cewa karantar da mutane ake ko nusar da mutane ake da shi. Sai ga baɗala ake yaɗawa. To shi yasa ku da Allah ya muku wannan baiwa dokta, wallahi ku gode wa Allah, domin kun zamanantar da wannan kayan aikin ya koma yana yi wa addini hidima. Allah ya ce fatahna lahum abwaaba kulli shay'in. Allah ya ce hatta idza farihu bima utu, har sanda suka sakankance da abin da muka yi musu, Allah ya ce akhadnahum bagatatan, sai muka kama su kwatsam. Shi yasa zaka ga masu yaɗa abubuwa na barna da masu cin mutuncin addini, sai ka ga lokaci guda Allah yana kama su, ko da cuta ta buge mutum, ko mutuwa ta make mutum. Allah ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Mutane ba sa ga muna jarrabar su da matsaloli na rayuwa, mutuwar fuju'a, ciwon da ba gaira ba dalili ya faɗo musu. Allah ya ce ba su ga muna musu haka a shekara sau ɗaya ko sau biyu, amma ba za su tuba ba, ba za su dawo. Kaga har yanzu Allah shelar tuba da shelar dawowa gare shi yake mana, amma zuciya ta ke kashi, zuciya ta ke kashi. To wannan yana daga cikin abin da yau al'ummar mu ta faɗa, muna addu'a Allah ya tsamo ta, kuma Allah ya sa wannan Qur'anin ya dinga tasiri, domin wallahi dokta in har ayoyin suna shiga zuciya suna ba da irin wannan saƙon, wallahi ko kuɗi aka ba mutum aka ce ya saba Allah, wallahi ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Amin.
Saboda wannan ayoyin su za su zama masa linzami da za su dinga takamar burki wajen ya ga cewa ya aikata abin da ba daidai ba. Sannan dokta, duk matsalolin da yau mutane suke ciki, abin da ƙarshe wala Allah da zan yi magana, wallahi in ka koma baya za ka ga Allah ya warware wa annabawa da manzanni matsalolin saboda sun koma ga Allah.
Subhanallah.
Daga sun roƙa sai Allah ya ce ku je na muku.
Kaman yana jira ne kawai.
Ƙwarai da gaske.
Kuma hakan ne, Allah na jira ne.
Allah yana jira ne. Allah ya ce wa ayyuba idna da rabbahu anni masani yadurru wa anta arhamur rahimin. Allah ya ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidina. Yaye wa ayyuba matsalarsa da muka yi, Allah ya ce tunatarwa ne ga wanda duk yake bauta mana. Jan hankali ne cewa duk damuwar da ka shiga, yadda na yaye wa Ayyub wallahi zan yaye ma. Yana rufe bakinsa Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Fakashafna ma bihi min durri, muka yaye ma duk damuwar shi. Ma lahu min dur. Mutum ya je ya samu malaman tafsiri su fassara masa me ma'anar wannan jumlar. Ma lahu min durri. Duk wata matsala malaman tafsiri suka ce a ranar sanda Annabi Ayyuba Allah ya raba shi da ita. Sannan Allah ya ce wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum, Allah ya ce rahmatan min indina. Wannan inda lokacin tafsiri ne dokta da ma'anonin da za a fitar suna da yawa.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Sannan kalmarsa ta ƙarshe wa zikira lil abidina.
Ya Rab, ya Rab.
In dai kai ka yadda bawan Allah ne mai bautar Allah ba mai saba mar ba, To wallahi Allah yana ma albishir cewa yadda Ayyuba ya fita daga matsalarsa, kai ma zai fitar da kai.
Ba na shi kaɗai ba ne.
Ba shi kaɗai ba. Wa dhikra lil abidi.
Ya salam, ya salam. Shi ana ta nawa lokacin shirya zo ƙarshe.
Kwarai da
Idan mun haɗu a majalisi na gaban insha Allah sai mu zaƙulo waɗansu ayoyin mu kuma tattauna domin fitar ma da masu kallo ma'anoni domin kuma mu yi tadabburin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, mu tasirantu da su a cikin shirin tasirin Alƙur'ani.
To, insha Allah. To, insha Allah. To, insha Allah. Insha Allah. Haka ne. Jazakumullahu Amin, amin, sun Amin, amin, muna Masha
Allah mai da malam gida lafiya, muna godiya ƙwarai. Masu kallon mu, duka duka na lokaci mana halista, sai da Allah ya sake tara mu a majalisi na gaba. Za mu ci gaba da tattauna cikin shirin tasirin Alƙur'ani. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ke mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.